Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha Africa TV 3, dukanmu da dawowa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna bayani akan fa'idojin azumi a jikin ɗan adam da kuma waɗansu 'yan shawarwari da mukan bada a game da harkar azumi da lafiya da kuma walwala na jikin ɗan adam. To jiya mun fara bayani akan mahimmancin ruwa a jikin ɗan adam, shan ruwa kenan misali. Muka yi magana cewa jikin ɗan adam kashi 80% ruwa ne. Shi yasa dalilin kenan idan mutum ya fara ciwo na gudawa, za a ga cewa cikin lokaci ƙanƙani ya bushe ya zama ƙwarangwal. Idan mutum ma ciwo ya hana shi cin abinci misali, idan sai an ci abinci ake shan ruwa, to shi ma lokaci kaɗan sai a ga ya canza, ya fita hayyacinsa. To shi ruwa jiya mun yi magana akan yanda yake fita a jiki. To amma yanda yake shiga kuma fa, ko dai mutum ya sha da kansa bayan ya ci abinci, ko kuma likita ya ƙara masa ruwa, su ne kawai hanyar da ruwa zai shiga jikin mutum, babu wata hanya. To idan mutum zai sha da kansa, akwai ƙa'idoji da ya kamata. Shan ruwan da zai maka fa'ida shine ruwan da ka sha shi bayan ka ci abinci wanda yake da ɗan gishiri a cikinsa. Misali, sai mutum ya sha koko misali, koko ba a sa masa gishiri, sai ya zo ya ɗauki ruwa ya sha, ba dole ya mishi fa'ida ba. Me yasa? Saboda shi ruwa sai an yi mixing ɗin shi da glucose wanda akwai a koko, sai an haɗa da ɗan gishiri gishiri wanda a cikin miya ko a girki ake samun gishiri ko a magi, ɗanɗano dai. To shi yake mixing da wannan ɗan gishirin da sigan, sai ya mutsuka gaba ɗaya. In ya narke, to shine zai iya huda cikin hanji ya shiga jini ya yawo a jiki. Amma ruwa shi kaɗai tasirin shigarsa ba zai yiwu ba sai dai in akwai ɗan alamun gishiri gishirin a cikin hanjin. To wannan kenan. To sai kuma ya zama na cewa idan muka zo ana ƙara shekaru, misali duk wanda ya je shekara 40, mun yi magana a farkon shirin nan cewa jikin ɗan adam yana da sanso wanda zai gwada maka cewa watakila kana jin yunwa, ka ƙoshi, ya kamata ka yi bacci, ka fara gyangyaɗi da sauransu, ko gajiya, duk sanso ne yake gaya maka kayi. Saboda haka shi ma kansa shan ruwa sanso yake da shi. Ka ji ƙishirwa ma, ka ji cewa kana jin ƙishirwa, shi ma akwai abin da yake baka, yake kaɗa ma ƙararrawa cewa gashi ya faru. To kuma cikin hukuncin Allah sai zamana idan aka kai shekaru daga 40 misali, wannan senso da yake cewa da mutum yana jin ƙishirwa sai fara dakushewa a aiki. Ya zamana cewa wani sai ya ci abinci ya goge hannunsa ya tashi ya manta ma bai sha ruwa ba. Kuma sau da yawa in muka duba za mu gani wanda suka ɗan manyanta, wani lokacin in ka ga sun sha ruwa dai a ɗan zuƙa kawai sun zuƙa ya ajiye kawai ya isa, saboda babu senson da yake ce musu suna jin ƙishirwa. Saboda haka shi ɗan adam kamata ya yi a ce ya koyi shan ruwan, dan wato ɗabi'a ne shi ma. So mukan ƙoƙarin gaya wa mutane su daure su koyi ɗabi'ar a sha ruwa ɗin. Idan mutum ya saba da ita kuma sai ta zama jiki. To amma zamanta jiki kuma zai iya karkacewa ya je ɗaya gefen ta zama na cewa ta zama matsala. Saboda akwai wanda kuma su kuma shan ruwan har ya zama musu ciwo. To ba a so mutum ya je kowane ɓangare biyu na ƙarshe. Ba a so ya zama ya ɗabi'antu da shan ruwan har ya zama masa ciwo, ba a so kuma ya zama baya sha har ya zama masa ciwo shi ma. Mustaɗa tsakiya kenan. Malamai suna kiran shi tsakiya, tsaka tsaki dai, ni ban san larabcin, bari in yi shiru kar in yi karambani. Amma dai tsaka tsaki ake so mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya tsaya, ya ɗabi'antu da shan ruwa, sannan kuma ya zama na cewa in ya ci abinci yana son gamsasshen ruwa. To su ne hanyoyin da za a yi. Wanda idan mutum ya kasa wannan har aka zo asibiti likita ya fahimci cewa ruwa ne matsalarsa, to hanya biyu ne. Ko dai likita ya ba shi ruwan gishiri da suga ya ce ya riƙa haɗawa yana sha, ko kuma likita ya aje shi ya sa masa ruwa mai ɗan sinadarin gishiri. Ruwa kala kala ne. Ruwan da ake ƙara wa mace da ta zo haihuwa a asibiti babu gishiri a cikinsa. Saboda me? Saboda ita mace ba buƙatar ruwa take a jikinta ba, a wadace yake jikinta. Abin da take buƙata shine ƙarfin da za ta yunƙura ta turo yaro ya fito in an zo haihuwa. Saboda haka su ruwan da ake sawa mata in sun zo haihuwa ruwa ne mai siga kawai.
5% dextrose, 10% dextrose ake kiransu. Su ruwa ne kawai, saboda kawai za ta tura yaro ya fito ne. Kuma kamar yadda na faɗa muku, ruwa a jikin ɗan adam yanayin kamar bokiti ne a bakin famfo. In ya kai gejin da zai cika, to ragowar zuba zai kawai a ƙasa. Ita ma mata ɗin mai haihuwa, in aka zuba mata ruwa mai siga ɗin, sigan kawai za ta yi amfani da shi, ragowar ruwan ba ta buƙatar sa, fitsari kawai za ta yi, shi kenan ya tafi. Yanayin kai mara lafiya wanda kana buƙatar wanda zai shiga jiki ya maka tasiri. To jama'a, an nuna mana lokaci ya kawo jiki, za mu ja labulai shirin a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora da kai nan muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.